Da sassaƙa baya hana gamji toho. Haka ne ko ba haka ba? Wannan lokaci ne na Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, shugaban Najeriya kon 2023 in Allah yadda. Dama matasan Borno, ina son jawo hankalinku. A wancan karon sun sa ku a wani hali, halin nan wasunku ya kai su ga halaka. Yanzu ma na ga sun ɗauko wani sali, suna sa yaranku su koma irin wancan halin. To ahir, ahir, muna gaya muku, ku tashi ku tsaya ku yaƙi wayannan azzalumai. Ba abin da ya dame su banda da su da 'ya'yansu, ku su sa ku a cikin ukuba da masifa. Alhamdulillahi, Borno ta fara samun numfashi mai kyau tun daga jin ƙanshin za a samu sauyin gwamnati. Haka ne ko ba haka ba? To wannan gwamnati da za ta zo muku na Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, gwamnati ce wanda za ta magance dukkan al'amurorinku da kuke ciki. Kada ku yarda su muku yaudara. Atikun Adamawan nan shi ma ɗan Borno ne. Wace jiha ce ta haifi Adamawa, ta haifi Yobe, ta haifi Bauchi? Abin da muka sani, daga mutumin Adamawa da mutumin Taraba da mutumin Bauchi da mutumin Gombe da mutumin Yobe, duka Borno ne ta haife su. Saboda haka muna so mu gaya muku, kar a kawo muku maganan bambanci, a ce muku wani da gurgu da mai kafa, wanne kuke so? An kawo muku gurgu wanda ba shi da tsayuwa mai kyau, ballantana ya ce muku gashi, ga mai kafa kuna gani, ku je kuna daban gurgu. To kar a yaudare ku, lokaci ya yi da za ku gaya kanku gaskiya. Kuma muna muku godiya cikin wannan ɗimbin rana. An ce na yi Barbarci, amma kangar ya riga min. Abin da zan ce, godanyana, godanyana, godanyana. Thank you very much.
Jama'a, a tafawa national chairman. Kun san Atiku baya yawo sai da matasa, baya tafiya sai da mata, baya abubuwan shi sai da matasa maza da mata. Saboda haka zan ba national youth leader na PDP ya yi muku jawabi na minti 1.
PDP! PDP! Ina matasan, ko an ba ku tsoro ne? Najeriya! Najeriya! Borno fa! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai ba da mulki ga wanda ya so a inda ya so, ko da ana so kuwa ko ba a so. Jama'an jihar Borno, ina so in yi kira a gare ku, ga mutanen da suke ƙoƙarin tada hankali a tsakankaninmu matasa da sauran jama'un gari. Da taragon jirgin da ba shi da kai, da kuma kan jirgin da ke tafi da tarago, wa kuka fi so? To kan jirgi wanda yake tattare da tarago shi zai mana amfani. Kuma ina so ku tabbatar muku da abu guda ɗaya. Kwanakin baya mun ji ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya yi maganganu akan Wazirin Adamawa cewa yana da kamfanoni, banda kamfanoni babu abin da yake da shi. To muna so ya gaya mana kuɗin ƙananan hukumomi a ina ya sa su lokacin da yake gwamna. Sai ya fito ya faɗa ma duniya kuɗin ƙananan hukumomi na shekarun da yana gwamna ina ya sa su. A yau Wazirin Adamawa ɗan kasuwa ne kuma yana taimakon matasa. Matasa fiye da 100,000 suna amfanu daga arzikin da Allah ya mushi. Muna so ya gaya mana ina arzikin da Allah ya maya, ina jama'ar jihar Borno suke amfana da dukiyan da Allah ya bashi. Jama'a, ina so ku sani, muna son shugaban ƙasan da zai haɗa kan Najeriya.
Muna son shugaban ƙasan da zai kawo mana zaman lafiya da ikon Allah. Muna son shugaban ƙasan da zai farfado da tattalin arziki da ikon Allah. Muna son shugaban ƙasan da zai haɗa kanmu, ba shugaban ƙasan da zai mai da Abuja wani gari ba. Don haka ina so ku sani, birnin tarayya Abuja, idan kuna so a ɗauke ta daga Abuja a mai da ita wani gari, ku zaɓi APC. Amma har in kuna so ta zauna a Abuja, to ku zaɓi jam'iyyar PDP, saboda ita ce za ta haɗa kan Najeriya. PDP! PDP! Allah ya ba mu sa'a.
Please, the attention of the national woman leader of the PDP.
Youth leader.
Please, please, please. Please, the national woman leader, we are waiting for you here. But pending when she gets here, we want to, on behalf of all the decampees, I understand that about 5,000 decampees, about 5,000 decampees today, but we are just going to use symbolic representation by inviting Honorable Sir Peter Biye, former member of the House of Reps, and Honorable Bukar Ali Wurge, former national treasurer and former commissioner. They are decamping back to PDP today, and for symbolic reason, they are representing the over 5,000 decampees into PDP today. So we will call on the national chairman of our party to receive them in 1 minute as we are proceed.
Dama garin nan duka APC ne, kun sani ko? Ku ɗin duka ɗin nan kuka ba da haɗin kai domin kun ga abubuwan da yake tafiya. Maganar 5,000 da yake faɗa ɗin nan ya wuce haka. Sai dai da za mu ƙirga da kira sunaye, sunaye suna nan dukkan mafi yawa a nan, kusan two-thirds mutane nan mutane ne wadda suka bar jam'iyyar APC zuwa PDP yau. Saboda haka mun tashi muna so mu mara ma shi Alhaji Atiku Abubakar baya domin ɗanmu ne, da Jajeri gwamna namu ne, da sauran sanatoci namu da kuma members na House of Representatives da House of Assembly duka. Da ikon Allah muna tabbatar maka, mai girma national chairman, da wannan gari APC ne, amma za mu tabbatar maku ranar zaɓe Borno PDP ta kama. PDP! PDP! Borno! Borno! Nigeria! Nigeria! Allah ya taimake mu. Thank you very much.
To, an gode muku. Jama'a, kowa san Honorable Peter Biye, tsohon ɗan majalisa ne na tarayya. Alhaji Ali Wurge shi ya taɓa riƙe jam'iyyar treasurer, ma'ajin kuɗi na jam'iyyar nan a ƙasa gaba ɗaya a lokacin gwamnatinmu ta PDP. Kuma mutane ne jajirtattu, muna musu godiya kuma muna muku barka da zuwa.
PDP! Jama'a, mata da suke nan yanzu, lokacinku ya zo. Ayiriri! Yanzu dai zan ba national woman leader na PDP ta yi mana jawabi. Kuma a Nigeria da yau PDP kaɗai ke da professor, ita ce national woman leader na PDP, Professor.
PDP! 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 Borno! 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 Nigeria! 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 Sai Atiku! Sai Atiku! Sai Atiku! I am standing here on behalf of PDP women. As you see me surrounded by PDP women, I am standing here on behalf of all of them to call on the people of Borno State To vote PDP. Vote PDP. All the women in Borno State, talk to your husbands, talk to your fathers, talk to your brothers, talk to your children, talk to your family to vote for PDP. Vote Atiku for PDP. Vote every PDP candidate from top to bottom. PDP!
Jama'a, assalamu alaikum. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! To jama'a Borno, ku sani fa Alhaji Atiku Abubakar ɗan North East ne, namu ne,